Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Daga Taimako, littafi na ɗaya na Sadnaf, wanda kuka fi sani da Nafisat Abdullahi. Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma tana ta guga, da gani kayan mijin take gogewa. Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta madaidaicin gida ne, dan wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne. Falo ɗaya ne, ɗakuna biyu, sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar primary school ne, daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai, ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Dai in ka shiga gidanta kamar kar ka fito saboda ƙamshi da tsafta da gidanta ke tashi. Kayan mijinta da ta wanke take gogewa ta ji ana ƙwanƙwasa gidan. Daga murya dai ta ce, "Waye?" Ji ta yi an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi fakin ba ɗan kwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya ta buɗe ƙofa tana leƙo da kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi, jikinta ya ɗau rawa sakamakon dole da ta yi da wata farar mata mai tsayi. Idonta manya-manya, girman su ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa, farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi, gashin giyarta jajaye, haka ma leɓenta. Murmushi wannan matar ta yi mata ta ce, "Ki yi haƙuri, na zo na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa, don Allah fitsari ne ya matse ni, shi nake so ki taimaka min in yi don ban san kowa a nan ba." Muhibba tun da ta fara magana gabanta ya tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a don matar yanayinta a ban tsoro, don za ta iya cewa tun da take ba ta taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa Muhibba kuwa ta kamar ta bar gidan da gudu don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi ta shiga ta yi hanyar da banɗakin yake, ta ce mata, "Bismillah, ga banɗakin akwai ruwa a ciki." Gari ta yi matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Ware ido ta yi tana kallon ta cikin tsananin tsoro tashin hankali. Da sauri ta bi ƙafarta da kallo, ta ga babu alamar ƙafa illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai da ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗau rawa kafin ta yi yunƙurin yin wani abu. Wuf, matar ta wuce ta shige banɗaki ta rufe ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri ta je ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallon banɗakin shiru shiru, matan nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba, ta daga murya ta ce, "Baiwar Allah, har yanzu baki gama ba?" Shiru ta ji ba a yi magana ba, hakan ne sa ta yi waje da gudu ta nufi gidan da ke kallon gidanta. Gidan Surayya maƙociyarta ne, suna mutunci sosai da ita. Babbar gidan ta ringa yi da sauri tana kallon gidanta. "Surayya, kin buɗe ƙofar?" Surayya kin buɗe ƙofar ta yi sai da ta ce, "Muhibba, kin tabbata ke ce?" "Ni ce muna, yi sauri ki buɗe min." Buɗewa Surayya ta yi a hankali ta leƙo da kanta, ita ma kana ganta ka san a firgice take. Da sauri Muhibba ta shige, kafin ta yi magana Surayya ta ce, "Ke ma kin ganta ko?" Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, "Wace ce?" Cikin sauri ta ce, "Ba ki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo wai na taimaka mata, fitsari take ji. Tuni na rufe ƙofa ta don wallahi ba ki ganta ba kamar ba mutum ba." Tunda Surayya ta fara magana jikin Muhibba ya fara rawa, gabanta in ban da faɗuwa babu abin da yake yi. Daurewa ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku na lalace. Wallahi ta zo gidana, tunda ta shiga banɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na, daga taimako zan janyo wa kaina bala'i. Dan Allah zo ki raka ni in ga mai take yi a banɗaki tun ɗazu." Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta ce, "Wa tab, ba zan iya raka ki ba. Wani tsautsayi ne kike kika bata har ta shiga miki gida? Wallahi wannan da kike gani ba mutum bace, aljana ce." Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta, Muhibba ta ɗora hannu a ka, bata fito ba. Ta ringa kuka tana ta shiga uku ta lalace. Yanzu yanzu Surayya, ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba. Salati Surayya ta yi ta sa hijabin ta ce, "Mu je raka ki, Allah ya sa ba aljana ba ce." Kuka dai kuma ta kuna sauraron wannan littafi ne daga tashar Hausa Novel TV daga bakin ni Shuraihu Usman 99%. Riƙe hannun juna suka yi suka nufi gidan gabansu, inda ban da faɗuwa babu abin da gabansu yake. Dan Muhibba har wani gumi take. Suna zuwa ƙofar gidan, Surayya ta yi sauri ta koma bayan Muhibba. Muhibba Ita kuma ta ja da baya da sauri ta juyo tana kallon Surayya. Haba dan Allah Surayya, mai yasa kike min haka ne, ko ba za ki raka ni ba ne? Muhibba ta ce cikin rawar baki dan ƙiris take jira ta zuba a guje saboda tsananin tsoro. Surayya cewa ta yi, ki ji ki da wani zance, in ba zan raka ki ba zan biyo ki ne? Kawai dai tsoro nake ji don wallahi matan nan da ƙyar in ba aljana ba ce. Kin ga tsayinta kuwa? Katse ta Muhibba ta da sauri tana ƙara ja da baya ta ce, haba Surayya, ya kike kuma tsorata mu? Dan Allah mu je ki raka ni, insha Allahu ba aljana ba ce. Mu yi addu'a kafin mu shiga ciki. Na yadda za mu shiga ciki, amma ke za ki gaba in bi ki a baya. Surayya ta ce tana ƙara laɓewa a bayan Muhibba. Hannun Muhibba ta riƙe gam suka fara addu'o'i, sai sun je za su shiga sai su dawo a guje. Sai da suka yi haka sau uku ana na huɗu Muhibba ta daure suka shiga gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suna kallon banɗakin yana nan alfa kamar yadda yake. Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, baiwar Allah, dan Allah ki fito, har yanzu baki gama ba ne? Kai ki cuce ni daga taimako daga na taimaka miki. Motsi suka jiyo daga banɗakin suka yi waje da gudu. Surayya kuwa cikin ƙiftawar ido ta shiga gidan tana ƙoƙarin rufe ƙofa. Muhibba ce ta yi saurin shiga ta ce, Surayya, wai mai haka ne? Mai yasa kika gudu kika bar ni? Ai da kin tsaya mun ga fitowar ta, in ke ce kin san ba zan miki haka ba ko? Daga wuya Surayya ta yi tana kallon ƙofar gidan Muhibba ta ce, ki haƙuri Muhibba, wallahi tun da na ga wannan matan na rasa nutsuwa ta. Wallahi wani irin tsoro nake ji, kin ga bari mu samu namiji ya shiga ya dubo mana ita. Kuka Muhibba ta fashe da shi ta ce, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne ummi. Sunan da iyayenta suke kiranta da shi kenan. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Tsayuwar lifan a ƙofar gidan Surayya ne kaɗai mata magana da take yi. Ayuba mijin Surayya ne ya dawo da sauri. Surayya ta yi waje ta gaya wa mijinta abin da ya faru. Salati ya yi kalli Muhibba da ke tsaye a bakin ƙofa tana ta kuka. Tambayar ta yi yadda aka yi, ta kuma ba shi labarin abin da ya faru. Addu'a ya yi a ransa ya ce su biyo shi a baya. Tsoron da suke ji ya ɗan ragu sakamakon sun samu mai taimaka musu. Muhibba tana daga bayansa, Surayya kuma tana daga bayanta. A haka suka shiga gidan. Banɗakin ta nuna mishi wani banɗakin yana addu'a, su kuma suka tsaya daga bakin ƙofa. Tama Ayuba ya suka tsaya daga bakin ƙofa suna kallon banɗakin. In ban da faɗuwa babu abin da gaban Muhibba yake yi. A'udhu bi kalmatillahi tammat Ayuba ya karanta har ƙarshe ya tura ƙofar a hankali. Tura ƙofar yayi gaba ɗaya ya gaba kowa. Juyowa yayi kalli su Muhibba da ke neman sakin fitsari a wando saboda tsananin tsoro. Durƙushewa ta yi a lokacin da ta ga ba kowa a banɗakin. Kuka ta fashe da shi tana nuna banɗakin. Wallahi aljana ce ta shiga banɗakin nan. Ta ina ta fita oho? Ni ummi daga taimako na janyo wa kaina. Mijin Surayya rufe ƙofar banɗakin yayi hanyar waje, suka bi shi da sauri don Surayya har ta yi gaba. Ayuba tsayawa yayi ya ce, Muhibba, ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidanki. Wataƙila ma idonki ne ke gane miki. Kin ga wata ta shiga banɗakinki. Da sauri Surayya ta karɓi tana cewa, wallahi Ayuba aljana ce, ni ma na ganta da idona. Nan gidana ta fara zuwa, ina ganin ta na rufe ƙofar don wallahi baka ganta ba. Kana ganin ta ka san ba mutum bace. Ban san tsautsayin da ya sa Muhibba ta bata ta shigar mata gida ba. Cikin Ayuba ne ya yi sanyi da ya ji abin da Surayya ta ce. Muhibba kuwa ta ƙara rushewa da kuka tana, Allah ya sani taimakon ta na yi, ban san aljana ba ce. Ni yanzu mai zan cewa Abdul, gashi ya kusa dawowa ko girki ban ɗora ba. Ayuba kwantar mata da hankali ya fara yi yana, karki damu Muhibba, ai Allah ya ga zuciyarki, taimako kika yi niyan yi. Insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. Juyawa ya kalli Surayya da ke zara ido ya ce mata, je ki raka ta ta ɗora abincin, lokaci na tafiya. Da sauri Surayya ta ja da baya. Ayuba wallahi ni tsoro nake ji dan baka ga matar ba ne. Wani kallo ya watsa mata, ta ja bakinta ta yi shiru. Wuce ki raka ta, ba na son shashanci, ke kin isa ki ga aljana da idonki? Ni fa ban ɗora girki, ni ma fa ban ɗora girki ba. Eh wuce ki je zan ɗora mana, ai ni ma na iya girkin. Ayuba ya ce yana janyo hannunta. Muhibba ita dai tana tsaye tana kallon su. A zuciyarta kuma tana tunanin yadda za ta kwashe da Abdulmajid don yana da tsatsauran ra'ayi. Dan ya sha yi mata warning akan kwashe-kwashe. Dan lokacin da take amarya yaran maƙota haka suke cika mata gida. Da kuma da yake ba ruwanta murna take yi ta shiga tsakiyarsu su yi ta hira. Sai da Abdulmajid ya taka mata birki tukuna, don ko ƙawayenta daina zuwa gidanta suka yi don sun ce mijinta baya son mutane. Yanzu idan ya dawo ta bashi labarin abin da ya faru, bata san wani irin mataki zai ɗauka a kanta ba. Ki wuce mu tafi ki ɗora girkin, Surayya ta ce a lokacin da ta Tsaya a gefen Muhibba. Gaban Muhibba ta yi, Surayya ta bi ta a baya, sai da ta fara leƙa banɗakin ta ga a rufe yake, ta yi sauri ta shiga cikin gidan tana addu'a. Kayan da ta goge ta fara kwashewa ta kai ɗaki, ta naɗe tabarmar da ta shimfiɗa ta sa a bayan ƙofa, ta rufo ɗakin. Kicin ta shiga sauri ta kunna risho ta ɗora ruwa. Duk abin da take yi idonta na kan banɗakin Surayya. Surayya da ke tsaye a bakin ƙofa ita ma banɗakin take kallo, don jira take ta ji motsi ta ɗiba a guje. Muhibba ruwan da ta ɗora ko zafi bai yi ba ta wanke shinkafa ta zuba, don gaba ɗaya a tsorace take. Allah da ya taimake ta tun safe ta yi miyarta. Allah da ya taimake ta tun safe ta yi miyarta. Salad da tumatir ta ɗauko don ta yanka. Surayya motsi ta ji a saman kwanon gidan, ta yi waje da gudu. Muhibba wurgi ta yi da wuƙa da salad ɗin hannunta, ita ma ta yi waje da gudu. A tsakar gida ta tarar da Surayya tana mai da numfashi. Ayuba da ke ƙoƙarin ɗora musu jollof ɗin taliya na tambayar ta mai faru. Ce mishi ta yi motsi ta ji a saman kwano. Tsaki ya ce ta wuce su koma Muhibba ta gama girkin. Ƙin tafiya ta yi a taƙaice, sai da Ayuba ya raka su ya tsaya a bakin ƙofa. Muhibba ta samu ta gama abincin a ranar, dan turaren da take yi wa gidan ba ta samu ta yi ba. Ballantana a zo ga wankan da take yi, ta yi kwalliya ta jira dawowar Abdulmajid kamar yadda ta saba. Gidan ta kulle bayan ta gama abincin ta tafi gidan Surayya don ta jira dawowar Abdulmajid, don ba za ta iya zama a gidan ita kaɗai ba, don ta ga alamar Surayya a tako take. Ana kiraye kirayen sallan magariba Abdulmajid ya dawo. Muhibba fitowa ta yi daga gidan Surayya don ta gane ƙarar lifan ɗin shi. Bin ta yi da kallo a lokacin da yake saukowa daga lifan ɗin. A tsere ya ce, ke kuma me kike yi, me kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Share tambayar da ya yi mata ta yi ta ce, sannu da zuwa. Tambayar ki nake, mai kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Kin san na hana ki shige shigen nan, ba na so. Ita ma haɗe rai ta ce, yanzun nan fa na shiga gidan, abinci na kai mata don ba ta jin daɗi. Tsaki ya ce, uwar san gwaninta, ni buɗe min ƙofa na shiga da mashin ɗina. Nufar ƙofar ta yi ta yi gabanta na faɗuwa, sai addu'o'i take yi a zuciyarta. Shigar da lifan ɗin ya yi ta bi shi a baya, sai da ya yi fakin a tsakiyar gida ya nufi inda janareto yake tayar. Muhibba tun da suka shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon banɗakin, don gani take kamar matar tana ciki. Abdulmajid ganin ta kame a waje ɗaya ne ya sa ya zubo mata ido. Ke wani irin tsalle ta ita nufe shi a burgice, kallon mamaki ya bi ta ce, ke lafiyar ki kuwa? Me yake damun ki? Da sauri ta daidaita natsuwarta don ba ta so ya gane halin da take ciki, ta ce, ba komai, mai ka gani? Binta ya ƙara yi da kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, kin ganki fa da kayan nan da na fita na barki su ne a jikinki har yanzu. Gidan ma ba wani irin ƙamshin da ya saba. Well, ke kika sani tunda kin ce ba komai. Zuba min ruwa in yi wanka, zafi nake ji. Abdulmajid da ce yana shiga ɗakinsa. Da sauri ta yi bayansa don wani irin tsoro ne ya rufe ta da ya ce a sa mishi ruwa a ban ɗaki. Abdulmajid juyawa yana kallon ta a lokacin da ke ƙoƙarin cire rigarsa. Wai baki ji mai na ce ba ne? Ki zuba min ruwan sanyi zan yi wanka. Wai yau Muhibba mai ke damun ki ne? Juyawa ta yi ta yi hanyar waje, gabanta na mugun faɗuwa. Addu'o'i ta ringa yi ta nufi banɗakin don ta ɗauko bokitin wanka. Tura ƙofar ta yi bakin ta ɗauke da addu'ar shiga banɗaki. Wani irin razanannen ƙara ta saki ta yi baya da gudu sakamakon ganin rigar da matan ta sa a tsaye, babu alamar mutum a cikin rigar. To fa, kar dai ku manta kuna sauraron wannan littafi ne daga tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel namu, kana ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun littattafanmu a kan lokaci. Karo suka yi da Abdulmajid da ya taho banɗakin a guje, ƙanƙame shi ta yi sosai tana nuna banɗakin, in ban da rawa babu abin da jikinta ke yi. Ke, wai me yake damun ki ne? Menene a cikin banɗakin? Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana nuna banɗakin. Gaba ɗaya ta firgice. Tsaki ya ce, wallahi wani sa'in idan kika yi abu kamar a rufe ke duka. Ni cika ni in ga abin da yake cikin banɗakin, ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ina ai ƙara rungume shi ta yi gam tana kuka sai gumi take, haushi ne ya rufe Abdulmajid da ya ga ta ƙi magana. Sai nuna mishi banɗaki take. Yaƙi ce ta yi da ƙarfi daga jikinsa ya nufi banɗakin. Muhibba ta saki wani irin ƙara ta bi shi a guje ta ƙara rungume shi a daidai lokacin da ya buɗe banɗakin yana ƙarewa ko ina kallo. Babu abin da ya gani da ya wuce butocin da ta ɗura ruwa a ciki sai madubin da ke jikin bango. Tsaki ya ɗauki bokitin wankan. Muhibba kuwa tana maƙale a bayansa, janyo ta yi ya dawo gabansa ya ce, Muhibba, wai yau me yake damun ki ne? Ko dai gamo kika yi? Yanzu menene a cikin banɗakin nan da ya baki tsoro? Ba na son irin wannan wasan sam. Ya Ya kamata ki sani, idan ina cikin mood ɗin wasa ki sani, idan bana cikin mood ɗin wasa ma ki sani. Don haka in wasa ma kike min ki daina, bana so. Magana take sanyi amma inda ta nuna murɗaɗɗen Magana take sanyi amma in ta tuna murɗaɗɗen halin Abdulmajid sai ta fasa, don ita kanta wani sa'in tsoron shi take ji, don har mamakin yadda aka yi ta aure shi take. Duk da yana da wuyan sha'ani wani sa'in don akwai shi da tsare gida. Wuce ta yi ya je ya ɗebo ruwan wankan ya kai banɗakin. Ganin yana ƙoƙarin rufe ƙofar nisa ta yi sauri ta ƙarasa banɗakin don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Haɗe rai yayi ya ce, "Menene?" Hawaye ne ya hau zuwa mata ta ce, "Don Allah bari na jira ka banɗakin ka yi wankan. Tsoro nake ji wallahi." A yanayin da ta yi maganar ne ya sa ya ji tausayinta ya ce, "To ƙaro mana ruwan wankan sai mu yi wankan tare, don dama ba ki wanka ba. Ni yau ban san me yake damun ki ba." Da sauri ta kinkimo bokitin ruwan ta shiga banɗakin da shi, jikinta sai rawa yake, kalle-kalle ta fara yi don gani take za ta iya ganin wannan matar. Abdulmajid brush ya fara yi, hakan da ta gani ne ya sa ita ma ta matsa jikin madubin da ke rataye a banɗakin, ta zura hannu a ɗan kwandon da ke maƙale a jikin madubin don ta ɗauko brush ɗinta da makilin. Ita ma ta yi brush, kamar cewa aka yi ta kalli madubin. Matan nan ta hango a madubi tana tsaye a jikin bango tana mata murmushi, haƙoranta a madadin farare jajaye ne. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki a zube a banɗakin ta sume. Salati Abdulmajid ya kinkime ta ya waje da ita, a ɗaki ya kwantar da ita, ya ɗebo ruwa ya zo yana yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi ta buɗe idonta a hankali, kuka ta fashe da shi ta rungume Abdulmajid tana, "Abdul, na shiga uku na lalace. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Laifi ne don na taimake ta? Me yasa take son cutar da ni?" Duk maganar da take kuka take, jikinta na rawa. Abdulmajid ɗago ta yayi yana share mata hawaye ya ce, "Muhibba, mai ya faru? Wa kika taimakawa? Ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru dan ni ina dawowa na san ba daidai kike ba. Dan gaba ɗaya a firgice kike." Tunani Muhibba ta fara yi tana nadamar faɗa mishi gaskiyar abin da ya faru. Wani tunani ta yi, kwanakin baya wasu 'yan mata sun zo lokacin Abdulmajid yana nan. 'Yan matan suka ce ta taimaka musu da ruwan sha. Shigowa ta ce su yi, ta yi musu jagora har falo ta ɗeba musu ruwan suka sha. Daga nan kuma hira ta ɓarke musu, kasancewar mata akwai saurin sabo. Suna cikin hirar Abdulmajid ya shigo ya ce su fita su bar mishi gida. Jiki na rawa suka bar gidan. A ranar Abdulmajid kwana yayi yana mata faɗa kamar ya dake ta. Ya kuma ce mata duk lokacin da ta ƙara barin baƙon mutum ya shigo masa gida sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Da wannan tunanin ta ƙi gaya wa Abdulmajid gaskiyar abin da ya faru. Abdulmajid gani ta yi shiru ta ƙi magana ne ya sa ya ji ransa na ɓaci. Wani irin tsawa ya daka mata yana, "Ina tambayar ki kin yi shiru. Wa kika taimakawa yake neman cutar da ke?" Jikinta ne ya hau rawa, tsoron Abdulmajid ya rufe ta. Magana ta fara yi tana kuka, "Wata tsohuwa ce ta zo ɗazu. Ta ce na taimaka mata da sadakar abinci. Shi ne na ba ta ta tafi. Tun da ta tafi take tsorata ni. Duk inda na yi sai na ganta." Wani mugun tsaki ya miƙe, "Da na san abin da kika yi kenan, wallahi ko sauraron ki ba zan yi ba. Ba dai ba kya jin magana ba, ki ci gaba, wataƙila ma aljana kika taimakawa. Ke ga ki uban 'yan son taimako." Hanyar waje ya yi, ta bi shi da gudu tana tsaye a banɗakin ya yi wankansa, ko kallon ta bai yi ba. Ita ma cire kayan da ta yi da sauri ta watsa ruwan, duk abin da take yi idonta a rufe, nan gani take idan in ta buɗe idonta za ta iya ganin ta tsakar gida. Ta ƙarasa sa towel ɗin dan Abdulmajid fitowa ya batta a banɗakin. Alwala ta yi ta yi bayan Abdulmajid da ya shige ɗakinsa yana shimfiɗa sallaya. Doguwar riga ta sa ta zura hijabinta ta tsaya daga bayansa sai da suka yi sallar magariba kafin suka yi isha. Muhibba addu'a ta dinga yi a sujadar ƙarshe tana addu'a Allah ya ba ta sharrin matar da ta taimakawa mawa. Abdulmajid falo ya nufa bayan sun shafa. Biyo shi ta yi da sauri ko hijabin jikinta bata cire ba. A tsakiyar falon ya zauna inda ta jera abincinsa. Zama ta yi ta ɗauki plate ta fara zuba abincin. Jikinta sai rawa take don har yanzu tana ganin fuskar matar a idonta. Ajiye plate ɗin ta yi a gabansa bayan ta zuba mai abincin. Bismillah ya yi ya fara cin abincin. Muhibba kuma ta zauna ta yi tagumi tana hawaye. "Ke ba za ki ci abincin ba kenan?" Abdulmajid ya ce ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Share hawayen da ya zo mata ta yi ta ce, "A ƙoshe nake, ba na jin yunwa." Abdulmajid ɗagowa ya kalle ta ya ajiye cokalin hannunsa ya ce, "Wai Muhibba, kukan me kike yi ne? Wani ne ya aike ki ki ba wa tsohuwa abinci? Ke kika fi kowa son yin taimako. Haka kika ga sauran maƙotanki na yi.
Ban hana ki taimako ba, amma na faɗa miki ki san irin waɗanda za ki na taimakawa, don tun daga lokacin da antin Aina'u yayarsa ta bawa almajiri sadaka ta kamu da rashin lafiya mai tsanani, sai da aka yi da gaske aka gano ashe almajirin nan ba mutum ba ne, aljani ne. Ashe kuɗin da ta bashi sadaka da shi ya ringa cutar ta, sai da aka ringa addu'o'i ana saukar Ƙur'ani kafin ta samu lafiya. Wallahi tun daga lokacin nake tsoron in taimaka wanda ban sani ba, don kai da zuciya ɗaya za ka yi taimakon, amma a ƙarshe wanda ka taimakawa ne yake cutar ka. Shi yasa nake hana ki kwashe-kwashe. Tun da ya fara magana ta ji wani tsoro ya kuma rufe ta. Matsawa ta yi kusa da shi da sauri tana, "Abdul, yanzu ya zan yi? Wallahi ban san ba mutum ba ce." Ta ce tana fashewa da kuka, "Ki kwantar da hankalinki, ki yi addu'a. Insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. This will serve you as a lesson. Next time za ki san irin waɗanda za ki ringa taimakawa. Yanzu dai ki zuba min abincin nan ki ci, sai na raka ki ki alwala ki zo ki kwanta." Abdulmajid ya ce yana buɗe kular abincin, da ƙyar ya ci, da ƙyar ta ci cokali uku ta ce mishi ta ƙoshi. Kwashe kwanukan yayi da kansa ya kai kicin, ya ce mata ta zo ta yi alwala. Ta yi alwala. Alwala ta yi a tsakiyar gidan, kanta a sunkuye don gani take in ta ɗago za ta iya ganin matan nan. Ɗakinsa ta nufa da sauri ta nufo ta rufo ƙofan. Don Abdulmajid har ya kwanta. Shiryawa ta yi cikin kayan barci, ta fesa turare ta kwanta a gefensa kamar za ta shiga jikinsa saboda har yanzu a tsorace take. Tashi yayi zai kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta riƙo shi. "Dan Allah Abdul, kar ka kashe wutan ɗakin nan. Wallahi tsoro nake ji." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Kin taɓa ganin," ya ce, "kin taɓa ganin na yi bacci fitila a kunne? Kashewa zan yi don ba zan iya bacci ba in na bar shi a kunne. Ki kika sa tsoro a ranki, amma ina gefenki, mai zai tsorata ki?" Sauka yayi ya kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta rintsa idonta da ƙarfi don tuni duhu ya mamaye ɗakin. Yana kwanciya ta rungume shi gam, shi kuwa ya lalubo bakinta ya fara kiran ɗinta, duk abin da yake idonta a rufe yake gam, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Shi kaɗai ya yi kiɗansa ya yi rawansa. Sai wajen ƙarfe 2 ya kalle ta. Ai ko nan da nan bacci ya yi awon gaba da ita. Wajen ƙarfe 4 ta juya da zumbar ta gyara kwanciyarta. Ji ta yi hannunta ya sauka a kan abu kamar gashi. Shafawa dai don ta gaskata gashin ne. Ji ta yi gashi ne mai tsayin gaske. Buɗe idon da ta yi a hankali ta yi tozali da wannan matar a kwance a gefenta. Ta ƙura mata ido, bakinta a buɗe, jajjayen haƙoranta kuwa a waje. Wani mugun ihu ta saki ta rufe idonta gam. To a nan ne muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya. In Allah ya yarda kuna tare da mu a gobe za mu saka kashi na biyu. Kada dai ku manta ku yi subscribe channel namu Hausa Novel TV, kana ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.